Ba fa daɗewa ana soyayya ba, late comer. Wai shin wane ne shi wannan late comer? Masana soyayya na cewa late comer mugu ne, sai ka gama bawa gonarka yabanya, lokaci guda ya zo ya yi maka ɗibar karan mahaukaciya. Wasu ma na cewa da ganin late comer gara ganin gagarumin aljani ruhani, wataƙila in ka bi shi da addu'a ya gudu ya baka wuri. Wasu ma cewa suka yi sau tari late comer na cire maka rigar mutunci idon budurwarka idan ya zo da salon tarairaya da shagwaɓata, musamman idan yana da sulallen banki. DW Hausa ta zanta da Haruna Sha'aibu daga jihar Kebbi, inda ya ce ya shafa shekaru 2 yana wahala da budurwarsa wajen kula da hidimominta na yau da kullum. Har ta kai kusan rabin kuɗin shi na aiki ita ce ke ci. Ya ƙara da cewa babban abin haushin shine idan ya tuna yadda take cewa ya siyo mata kaza kuma ya siyo ya kawo, haka zai ji ƙamshi amma ba zai ci ba. Sai dai ya kawo mata. Wajen biyan buƙatunta kamar shi ya haife ta. Ya ce duk lokacin da ya yi maganar aure sai ta ce a bari sai ƙarshen shekara. Ashe ashe shi ne aka maida ƙarshen shekara. Shi kuwa Umar Ma'aji daga jihar Katsina cewa ya yi, wallahi ba don addu'a da taimakon Allah ba, da yanzu late comer ya zama ajalinsa. Ya ce a wata ranar Alhamis suka yi wa juna alkawarin aure. Amma ko sati guda ba a yi ba da alkawarin auren, kawai sai dai ya ji an sa mata biki da wani. Ya ce wanda aka sa masa bikin tare ta taɓa yi masa ikirarin cewa ɗan uwanta ne ba saurayi ba. Ya ce duk lokacin da mutumin ya kira ta sai ta rinƙa yi masa ƙarya cousin ɗinta ne. Ashe saurayinta ne, ni kuma hoto aka ɗauke ni, a cewarsa. Shin ka taɓa faɗawa hannun late comer kuwa? Ku bayyana mana a comment section. Ku tare mu a kashi na biyu don jin dalilin mata na amsar late comer hannu biyu.
DW Hausa.